Matakan da Amurka da Birtaniya suke bi domin raunana ƙasashen musulmai. Farfesa Umar Labdo ya ɗauko wata lakca mai matuƙar muhimmanci wacce a cikin ta ya tsokaci game da gwagwarmaya tsakanin musulunci da ƙasashen kafirci tun daga daular Rome har zuwa sababbin dauloli waɗanda suke wakiltar Rumawa a yau, wato Birtaniya da ainihin Amurka. Bala ya faɗi irin salon da suke amfani da shi wajen hana daular musulunci ta taso ta ci gaba bayan da Birtaniya ta yi kutungwila ta haɗa kan ƙasashen Turai suka faɗa daular Uthmaniya, suka rushe ta, suka ga bayanta. Bayan an yaƙin duniya na ɗaya, yaƙin duniya na biyu zo, sai Amurka ta taso, inda ita ma ta zo da nata ƙarfin take wakiltar daular Rumawa a cewar Malam. Amurka tana rabawa ba ta haɗawa. A kullum Amurka tana taimaka ƙasashen musulmi don su rabu gida biyu. Idan a wannan fagen ne Amurka gwana ce. Amma duk sanda wasu ƙasashe biyu na musulmai suka so su haɗe, duk yadda Amurka za ta yi sai ta ga bayan waɗannan ƙasashe ta hana su samun haɗin kai. Haka zalika ɗaiɗaikun ma mutane Amurka bata ƙyale ba, duk wani wanda ya taso sai ainihin wato Amurka ta dankwafe shi, ko da mutum ɗaya ne in ta fahimci zai farkar, zai wayar, zai ciyar da al'ummar musulmai gaba. Ya ba da misali da Ismailul Faruki wanda ya kawo tsare-tsaren bankuna na musulunci da tsare-tsaren wayewa ta addinin musulunci a faɗin duniya bayan ya rayu tsawon lokaci a cikin Amurka. Mutum da ya kai kimanin shekaru 70, amma sai da Amurka ta sa aka yi masa yankan rago a watan Ramadana da azumi, ya yi sahur da shi da iyalinsa. Da sauran bayanai wanda malam yayi wanda zan saka muku a cikin wannan yankin, wanda a cikinsa yake bayani filla-filla game da makircin Turawan yamma ga ƙasashen musulmi. Ina baka shawara ka kalli wannan lecture har ƙarshen ta, tana kunshe da muhimman abubuwa waɗanda za su amfane ka.
Muna so mu fahimci Amerika da kuma dangantakarta da al'umman musulmi da duniyar musulmi, to sai mu ɗauke ta a matsayinta na magajiya ta daular Rome. Cewa ita magajiya ce ta daular Rome. Za mu ji wace ce daular Rome. Wato addinin musulunci ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a duniya akwai manyan daulolin kafirci guda biyu. Daular kafirci mai littafi ita ce daular Rome, da daular kafirci mara littafi ita ce Daular Farisa. Daular Farisa wato an riga an gama da ita tun zamanin sahabbai, musamman zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. A nan ne aka gama da wannan daula. Kun ga cewa ita ba wani ja lokaci ba wajen rigima da ita. To sai dai ɗan burbushinta wanda ba za a rasa ba, wanda ya sa rigar munafunci, wanda kuma shi ma har yanzu yana nan wato a cikin tafarkin Shi'a. To wannan ina ganin mun gama da ita daga nan. Daular Rome ita kuma ta kasu kashi biyu. Akwai daular Rome ta gabas wacce take da mazauninta birnin da muke cewa Istanbul a yau. Akwai kuma daular Rome ta yamma wacce take da mazauninta a birnin Rome wanda yake ƙasar Italy a yau. To wannan daula ta Rome ita ce har yanzu al'umman musulmi suke ɗauki ba daɗi da ita. Tun zamanin manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam aka fara karan farko da wannan al'umma, wato al'ummar Romawa ko kuma daular Romawa wacce da Turawa suke cewa empire, wato ta Rome. Karo na farko da musulmi suka goga kafaɗa da wannan empire shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike da wasiƙu zuwa ga manyan shugabannin duniya na wancan zamani. Wato bayan sulhin Hudaybiya wanda ya faru a shekara ta 6 bayan hijira tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da maƙiyan musulunci na farko Qurayshawa da ƙawayensu na siyasa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amfani da wannan dama wanda wannan sulhu na zaman lafiya ya bashi, ya aike da wasiƙu zuwa ga manya-manyan sarakan duniya. Daga cikin waɗanda ya aikewa akwai sarkin Rome. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike sahabi Al-Haris bin Umairin Al-Azdi, Allah ya kara masa yarda, da wasiƙa ya kai wa sarkin Basra, Wanda sarkin Basra a wannan lokaci yana wakiltar sarkin Rome, kasancewar daular Rome tana mulkin mallaka ga ƙasar Sham ga baki ɗaya. To amma wannan ɗan aike na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan hanya, sai sarkin daular Algasasina wato ya kama shi kuma ya kashe shi kisan gila. Wannan sarki ana ce masa Shurahabil bin Amru Al-Ghassani. Wato daular Gasasina Larabawa ne, amma Romawa ne suka kafa daular. Wato a irin tsarin nan da ake cewa satellite state. Wato Romawa ne suka kafa daular akan iyakar ƙasar Larabawa, Aljaziratul Arabiya, da ƙasar Sham, wanda a lokacin tana ƙarƙashin mulkin mallaka na Rome. Sun kafa wannan daula ne ta Gasasina domin su dinga tare musu harin da Larabawa suke kawowa. A zamanin jahiliya, daga lokaci zuwa lokaci Larabawa sukan hauro iyakar ƙasar Larabawa su shigo Sham, su yi ta'addanci, su yi fashi, su yi sata, su yi ƙone-ƙone, su koma cikin Sahara. Ya zama na in Romawa sun bi su ba su iya musu, domin Romawa ba su saba da rayuwar Sahara ba, ba su saba da tafiyar Sahara ba, ba su saba da faɗa a cikin Sahara ba. To don haka sai suka kafa satellite state, shine daular Gasasina, wato domin ta kare musu wannan hari. Kuma sai suka mai da ita ta zama Larabawa ne masu daular, domin su suka iya faɗa da 'yan uwansu Larabawa. To wannan sarkin Gassan wanda ake kira Shurhabil bin Amr al-Ghassani shine ya kashe dan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Al-Haris bin Umair al-Azdi, Allah ya kara masa yarda. To wannan kisa na zalunci da aka yi wa dan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mun san a ka'idar diplomasiyyar duniya tun farkon duniya ba a kashe dan aike. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ɗau abin sama sama ba. Manzo Allah ya tura runduna mai ƙarfi domin ta je ta ladabtar da wanda suka yi wannan kisa, wanda ke kisan zalunci ne kuma kisan ta'addanci ne, kuma sa alamar tambaya ne ga ƙarfin musulunci wanda a lokacin nan yana tasowa duka-duka a shekara ta 8 bayan hijira muke magana yanzu. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura runduna mai mayaka musulmi 3,000 ƙarƙashin kwamandanci na sahabbai guda uku. Sahabi na farko shine Zaid bin Harisa. Sahabi na biyu shine Ja'far bin Abi Talib, dan uwan Ali bin Abi Talib. Komanda na uku shine Abdullahi bin Rawaha, Allah ya kara musu yarda baki ɗaya. Manzo Allah ya ce ga komanda wani na farko shine Zaid. Ya ce fa in usiba Zaidun fa Ja'far, wa in usiba Ja'farun fa Abdullahi bin Rawaha. Haka wannan runduna ta keto Sahara ta shigo wani wuri da ake cewa Mu'ta, wanda a yanzu wurin yana ƙasar Jordan. A nan ne suka yi karo da rundunar Romawa wacce take da mayaka 200,000, 3,000 da 200,000. Wannan yana nuna muku cewa wannan yaƙi yaƙi ne tsakanin imani da kafirci, yaƙi ne tsakanin gaskiya da ƙarya, yaƙi ne tsakanin adalci da zalunci. Wato an buga wannan yaƙi na kwana da kwanaki tsakanin wannan 'yan tsirari 3,000 da kuma wannan tafkekiyar runduna ta 200,000. Kuma waɗannan kwamandoji guda uku da manzan Allah ya naɗa gaba ɗaya suka yi shahada ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ƙara musu yarda. Bayan sun yi shahada, to sai ragowar rundunar nan sai suka taru suka zaɓi Saifullahi Maslul Khalid bin Walid, Allah ya ƙara masa yarda. Khalid bin Walid sai abin da ake cewa tactical withdrawal, saboda baiwar yaƙi da Allah ya masa, ya san cewa an aka ci gaba da yaƙin nan mutum ɗaya ba zai koma Madina ba. Saboda haka sai ya shirya wata dabara ta yaƙi, sai ya dinga ja da baya a hankali, kuma yana tada ƙura, yana sauya mayaƙa na hagu su koma dama, na gaba su koma baya, domin ya nuna wa abokan gaba kamar madad, kamar reinforcement, ƙarin taimako yana zuwa daga cikin Sahara. Wannan sai ya baiwa Romawa tsoro. Khalid yana ja da baya, Romawa suna biyo shi, har aka zo bakin Sahara sai suka ce kai, waɗannan muka shiga Sahara ‘yan uwansu na nan sun kawo musu taimako za su hallaka mu, sai suka daina bin su. Da Khalid ya fuskanci sun daina bin sai ya ce to ai gudu, nan da na ya komo Madina.
Da ya komo Madina, wasu sun riƙa cewa kun gudo, kun gudo. Manzo Allah ya ce a ba gudu suka yi ba, abinda suka yi shine daidai. Ala kulli halin, wannan shine karo na farko da daular musulunci ta goga kafaɗa da wato daular Rome. Kamar yadda na yi bayani, Rome ta kasu kashi biyu: akwai Rome ta gabas, akwai Rome ta yamma. Yawancin abin da ya faru na ɗauki ba daɗi tsakanin al'ummar musulmi tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin Khulafa'ur Rashidun da zamanin daular Umawiyya da ma yawancin zamanin daular Abbasiyya, duka faɗa ne tsakanin wato musulmi da kuma daular Rome. Ita daular Rome ta gabas, daular Rome ta yamma, musulmi sun fara goga kafaɗa da ita, ita ma tun da wuri a zamanin daular abin nan, daular Umayya, a lokacin da aka kada wannan daula a gabas, saboda haka sai ta bulla a yamma kuma ta tsallaka ruwa, wannan kogi da ake cewa Albaharul Abyad, ko kuma wanda Tura suke cewa Mediterranean. Suka tsallaka suka je suka kafa daular Amawiya ta biyu a cikin ƙasar Spain, wanda a lokacin ake ce mata Andalus. To wannan shi ya kawo goga kafaɗa tsakanin al'ummar musulmi da daular Rome ta yamma. Saboda kun ga cewa daular Rome da ɓangarenta guda biyu na gabas da yamma duka ta fara goga kafaɗa da al'umman musulmi tun da sassafe a tarihin musulmi, kuma har yanzu ba ta daina wannan ba. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Dole ne mu dinga takaitawa, muna ainihin wato tafiya a gurguje. Amma waɗannan dauloli guda biyu duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir da cewa al'umman musulmi za ta yi nasara a kansu. Dangane da ta gabas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce latubtahannal qustantiniyatu wa ni'mal amiru amiruha wa ni'mal jayshu zalikal jaysh. Yace awwalu jayshin yaghzul qustantiniyya maghfurullah. Don haka zamanin Muawiya bin Abi Sufyan yana sarkin musulmi, shine farkon wanda ya kafa ɓangaren sojan ruwa na dakarun musulunci. Wannan ɓangare na sojan ruwa sun fara kai hari ga birnin Qustantiniya, wanda sahabbai da yawa sun shiga wannan runduna domin me? Domin su samu shiga cikin wannan albishir na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa awwalu jayshin yaghdhul Qustantiniyya maghfurullah. Manyan sahabbai sun shiga wannan yaki a zamanin Muawiya bin Abi Sufyan, da yawa daga cikin su sun yi shahada. Daga cikin fitattun sahabbai da suka yi shahada akwai Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda. Dangane da daular Rom ta yamma, ita ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi albishir cewa za a ga bayanta. A cikin hadisin Abdullahi bin Amru, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, wato mai ruwa ya ce an tambayi Abdullahi bin Amru cikin biranen nan guda biyu na Rome, da Constantiniya da birnin Roma, wanne ne za a buɗe shi da farko, wanne ne musulmi za su rinjaye shi da farko? Mai ruwa ya ce sai Abdullahi bin Amr ya sa aka kawo masa akwati daga cikin gidansa, ya buɗe akwatin nan ya ɗauko takardu. Kun san shi dama rubuta hadisi yake. Ya ɗauko takardu ya duba, sannan ya ce wata rana muna zaune gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi masa wannan tambaya, wani birni za a fara ci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce birnin Qustantiniya shi za a fara ci. Albani, sanannen malamin hadisi, Allah ya masa rahama, a lokacin da ya kawo waɗannan hadisai a juz'i na 1 na littafinsa Silsilatul Ahadisi Sahiha, ya ce laqad tahaqqaqa al-wa'dul awwal wala budda an yatahaqqaqa al-wa'du Thani. Domin Qustantiniya, ko da yake dai an daɗe ana ɗauki ba daɗi da ita, ba a murƙushe ta gaba ɗaya ba sai a shekara ta 800 bayan hijira. 800, ku duba huga, tun shekara ta 40 da wani abu bayan hijira zamanin Muawiya aka fara faɗa da ita, sai a shekara ta 800, amma ba daina faɗa ba. Ashe kenan daular da ta gaji wannan daula idan ta ci gaba da ƙiyayya da gaba da mu a yau ba abun mamaki ba ne. Ina ba ta fahimci wannan. To amma a lokacin nan shekara ta 800 nan bayan hijira, kusan daga sannan aka ga bayan wannan ɓangare na daular Rome. Sai ɓangaren daular Rome ta yamma ita ce ya rage ana faɗa da ita, wanda an fara faɗan lokacin da musulmi suka shiga Andalus. Aka ci gaba da ɗauki ba daɗi har lokacin da Andalus Ta kori musulmi daga ƙasar bayan sun yi kimanin shekara 800 suna mulkin ƙasar, suna yada ilmi da wayewa da kimiyya, kamar yadda Profesa yanzu ya taɓo magana akan wannan. Daga nan ne hasken musulunci ya ɓulla a Turai. Duk ilmin nan da muke gani na kimiyya da fasaha da ci gaba a ɓangarori daban-daban na rayuwa, daga Andalus ne wato Turai ta ɗarsa. Amma duk da haka, saboda ƙiyayya, Turai ba ta bar musulmi sun ci gaba da zama Andalus ba, yadda ta kore su a lokacin da ta yi amfani da rauninsu da suka yi. To daga nan sai ya zamana wato gaba da musulmi, daular Rome ta gabas an gama da ita, daular Rome ta yamma ita ta ci gaba. A lokacin da Andalus ta kori musulmi daga ƙasarta, sai ya zamana ita ta gaji Rome, saboda haka ta ɗau wannan sandan girma na gadon Rome. To bayanta daulolin Turai daban-daban sun ɗauki wannan sanda na gadon Rome. Daga ciki akwai Portugal da sauran dauloli na mulkin mallaka. Kuma aka zo aka gwabza wannan yaƙe-yaƙe da ake cewa alhurubus salibiya, ko kuma yaƙin da Turawa suke cewa the Crusades, yaƙin da abin nan shugabannin addini na Turai ƙarƙashin Pope da shugabannin siyasa suka haɗe suka kawo ƙasar musulmi hari saboda raunin da musulmi suka yi. Suna ganin abin da aka ƙwace a hannun Rome ta gabas da Rome ta yamma, suna ganin za su komo da shi. Kuma sun yi nasara ila haddin ma, inda suka ci wasu ƙasashe na Sham, ciki har da Baitul Maqdis, wacce ta yi kusan shekara 80 a ƙarƙashinsu a hannunsu.
Jazakallahu khairan. To malam ya ci rabin lokacinsa. Saboda haka na ga shi ma muƙaddiman yake ta yi. So saboda haka malam zai ci gaba da darasinsa har zuwa ƙarshe insha Allah.
Don haka wato ƙasa a jerin ƙasashen Turai wanda suka gaji Rome, suka ɗau wannan kambi na gadon Rome wajen gaba da ƙiyayya ga al'ummar musulmi, mafi muhimmanci a tarihi ita ce daular da ake cewa Burtaniya, wanda ita ma empire ce ƙasaitacciya wacce a da take bugun ƙirji tana cewa rana ba ta faɗuwa a kanta. Wato ma'ana girmanta a duniya da girman ƙasashen da ta mamaye tana musu mulkin mallaka, duk inda rana ta faɗi a cikin ƙasarta take faɗuwa, duk sanda ta huɗu a cikin ƙasarta take guduwa. To wannan daula ta ci gaba da ƙiyayya ga musulmi kamar yadda uwarta ko kakarta Rome take yi. Kuma ita ce ta haɗe kan daulolin Turai da ma wasunsu, kuma ta yi amfani da wasa'il na yaƙi na siyasa da na soja har dai ta ga bayan daular Usmaniya. Domin daular Usmaniya bayan faɗuwar daular Abbasiya, ita ce ta mayewa daular Abbasiya wajen shugabanci ga al'ummar musulmi. Kuma wani abin mamaki na al'amarin Allah shine cewa a shekarar da Baghdad ta faɗi a hannun maguzawan Tattar, a wannan shekara ne aka haifi Uthman, wanda shine ya kafa daular Uthmaniya ta Taki. Har wani malami yake cewa saqatat Baghdadu wa wulida Uthmanu walillahi fi amrihi shu'un. Wannan daula radda ta faɗi, shekarar da ta faɗi, a wannan shekara aka haifi Usman. Usman Allah ya bashi iko ya fara gina daula, har da ƙarshe wannan daula ta mamaye ta haɗe kan ƙasashen musulmi, sa'an nan ta ci gaba da jihadi ta mamaye kusan rabin Turai gaba ɗaya. Duk ƙasashen nan da kuke ji na Turai na tarihi masu musulunci a tarihi, ba wanda musulmi suka je kwanan nan ba, kamar misali ƙasar Albania da ƙasar abin nan wannan ƙasa haba wacce Bosnia da sauransu, wato duka a ƙarƙashin wannan daula ta Usmaniya ne aka wato shigo da su cikin musulunci. Amma Burtaniya ta ga bayan wannan daula, inda daga ƙarshe aka rushe daular gaba ɗaya a shekara ta 1924, yau shekara 101 kenan cif. To daga wannan lokaci sai ya zamana, wato bayan yaƙin duniya ta ɗaya kenan na ɗaya, daga wannan lokaci sai ya zamana daular musulunci, al'umman musulmi ba su da shugabanci guda. Tun daga wancan lokaci da nake gaya muku, 1921 da 24 har zuwa yau shekara 101, Musulmi ba su da haɗin kai, ba su da daula guda ƙaƙƙarfa wacce take wakiltarsu. To amma bayan yaƙin duniya na ɗaya, yaƙin duniya na biyu ya kwantar da ainihin Birtaniya. Saboda haka sai zamana duniyar Turai tana buƙatar wani wanda zai gaji Rome wajen yaƙi da gaba da ƙiyayya da al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ya karɓi wannan kambin? Ita ce ƙasar Amerika. Ina fata yanzu mun fahimci inda muka faro da Amerika. Saboda haka ƙiyayyar mu ta Amerika, tun kafin a kafa Amerika muke ƙiyayya da Amerika. Saboda muna ƙiyayya da uwarta da kakarta da kakar kakarta. Ina fata an fahimta. Ƙiyayya ce ta tarihi. Abinda ake cewa struggle, wato fama ne da ɗauki ba daɗi da gwagwarmaya, wanda wannan al'umma tamu tana wakiltar haske da adalci da tauhidi. Waccan al'umma tana wakiltar duhu da zalunci da shirka. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Saboda haka America bayan yaƙin duniya na biyu, kamar yadda Professor ya bayani, ta kafa nata tsari na duniya wanda ta girke shi akan Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations. To sai ta ɗau wata strategy guda, shine cewa ba za ta taɓa barin musulmi su yi ƙarfi ba. Wannan kurin shine strategy da America ta ɗauka. Ba za ta taɓa barin musulmi su yi ƙarfi ba. Saboda haka duk wata daular musulunci da ta nuna alamar za ta yi ƙarfi, America za ta yaƙe ta, ko da dalili ko ba dalili. Duk wata ƙungiya, duk wata haraka, kai hatta malamai ɗaiɗaiku, in America ta hangi wani malami ta ga alamar yana da hasken da gobe watakila zai iya kiran al'umma, ko da sunan tajdidi, ko da sunan islahi, ko da sunan menene, zai iya gina al'umma ya haɗa kanta, America za ta ga bayansa. Wannan yana rubuce, documented. America ta kashe ɗaiɗaiku kamar Ismaila Alfaruki, ɗan Falasɗinu wanda ya je ya zama ɗan ƙasa a America, wanda shi ya ƙullo da wannan abu da kuke ji ana cewa Islamization of knowledge. Duk wannan ilmi da aka zamanar da shi ya kai ga Islamic banking, Islamic finance, Islamic menene da muke ji, har kuma a kafa ban, shi ya faro wannan. Sakamakon wannan hidima da America ta ga yayi ga addinin musulunci, ta kashe shi mafi munin kisa a cikin watan Ramadan bayan yayi alfijir, yayi sahur da shi da matarsa. Aka tura wani ya bubbuga masa wuka. A lokacin nan ya wuce shekara 70 a duniya, tsoho ne, amma ba su tausaya masa ba. Saboda haka Amerika ta ci gaba da wannan cewa idan ƙasa musulma ce, to Amerika ta yadda ta rabu, amma ba ta yadda ƙasashe biyu su haɗu ba. Don haka Amerika ta mai da shi siyasarta, ba wasu ƙasashen musulmi biyu da za su haɗe, domin kun san haɗewa ƙarfi ne. Amma in wata ƙasar musulmi tana so ta rabe, to Amerika za ta ziga, za ta taimaka, za ta ba da makami, za ta ba da goyon bayan siyasa, ta ga cewa an rabu, kamar yadda ta yi a Sudan, kamar yadda ta yi a birnin Eritrea, kamar yadda ta yi a wurare da dama. Ina fatan fahimci wannan. Amma kuma in ta ga ƙasashe na ƙoƙarin haɗewa, to za ta abin nan nasu. Hakanan wato dimokuraɗiyya wacce Amerika take tallanta a duniya, ta ce ita ce uwar dimokuraɗiyya ko? Tana tallan dimokuraɗiyya. Wani lokacin ma in ka ƙi saye ma sai a tilasta ma. Amerika ta sha danna wa mutane dimokuraɗiyya ba tare da suna so ba. Amma duk da haka idan mai ra'ayin musulunci ya bi hanyar dimokuraɗiyya zai kai ga mulki, Amerika sai ta tankwaɓe dimokuraɗiyyar, sai ta juya dimokuraɗiyya baya, ta nuna ma ita kamar bata taɓa jin sunan dimokuraɗiyya ba. Wannan haka ya faru a Algeria a farkon 1990s idan ba ku manta ba. Ya faru a Tunisia a ƙarƙashin fatin da ake cewa Annahda. Ya faru a Misra kamar yadda kuka sani, Mursi ya kai ga kujerar mulki, suka yi masa juyin mulki, Amerika ta kau da kai, aka yi mummunan kashe-kashe, aka yi kace-kace da dimokuraɗiyya, Amerika tana kallo da ma taimakonta.